Kada ku manta tafiyanmu na Ahli Sunna wal Jama'a game da wata, lamarinmu bai canja ba har gobe. Muna tare da duban Gana. Idan an duba Gana an gani, babu wata matsala, magana ya ƙare. Idan an duba Gana ba gani ba, mu tafiyanmu na Ahli Sunna sai kuma mu waiwayi kasan Saudiya, idan an gani sai mu yi aiki da ganinsu. Wayanda ba su fahimci lamarin ba suna cewa me yasa ba mu dogara kan ƙasar Ghana kade? Kasan Ghana kade, al'amarin duban wata babu tabbas da yawa a ciki. Duk Ghana ma Kumasi kade ake duban watan. Kuma watan ma in za a duba watan Sha'ban ne. Muharram ba a duba, Safar ba duba, Rabi'ul Awwal ba duba, Rabi'ul Thani ba duba, Jimadal Ula ba duba, Jimadal Akhir ba duba, Rajab ba duba, sai dai Sha'ban da Ramadana kawai. Kuma duban da ake yi cikin sauran region sai dai Kumasi. Kumasin kuma da can an duba ana gani. Amma tun da Ahli Sunna muka sa kafa, mu ma muna zuwa inda ake duba duk gaba ɗaya, har yau ba a taba gani Kumashi ba. Wanda ke nuna cewa akwai wani alama na libi-libi a cikin al'amarin. To amma duk da haka idan mutum dai ya yi ƙoƙari ya ga wata, wanga babban alkhairi ne. In an yi azumi duniya gaba ɗaya da ganin shi zai samu babban lada. Shi yasa har yau Ahli Sunna ba mu gushe ba muna kan wannan tafiya. Kuma Ahli Sunna ta zauna ta zabi kwamiti ɗaya-ɗaya guda biyar a ƙasar Ghana, wanda za su yi mu'amala da kowace region, region 16 na ƙasar Ghana duk baki ɗaya. Wannan kwamiti mu da aka zaba, akwai mutane biyu Accra, wato Sheikh Salman da Sheikh Zakariya Ado. Sa'an nan akwai mutum ɗaya Upper East, shine Sheikh Uthman Yimbil. Sa'an nan akwai mutane biyu a Ashanti Region, ni da ke magana da Sheikh Hassan Al-Hassan Al-Fadl da ke Ansar Sunna. Ina jin mu ne aka dafka ma wannan amana. Mu kuma mun fara aiki, mun yi ittisali da limamai na region su 16 ga gaba ɗaya, kowane region su ba mu shugaban da suka ajiye na game da duban wata. Shi kuma yana nan, wannan shugaban zai ringa zama da mutanen region shi, ya son lokaci ya kai sai mu faɗi abin da muke son a yi. Idan an je an dudduba kowane region, mun buɗe dandali na musamman ko mun buɗe ma gaba ɗaya, ya so labari ya tafi inda ya kamata. Allah ya mana katari baki ɗaya. Wannan ita ce kaɗan daga cikin bayani game da wata.